Muna ji ana ta cewa AI AI. To wai menene ne? AI yana nufin Artificial Intelligence, da Hausa kuma mu ce fasahar ƙirƙirarren hankali. A sanda kake yaro, baka san abubuwa da yawa ba, amma kana kallon iyayenka ko 'yan uwanka, kana gane fuskokinsu, kana jin maganarsu, kana gane muryarsu. Ba wai haddace su kake yi ba, yanayin halittarsu da tsarinsu kake ganewa. Shi yasa ko a ina ka gansu ko kuma ka jima baka gansu ba, za ka iya gane su. A haka ka san sauran abubuwan da ka sani kamar littafi, biro, dabbobi da komai ma. Kafin ka gane abu, ƙwaƙwalwarka tana ɗiban bayanai akan wannan abu, kamar ta hanyar ji, gani, ɗanɗano ko taɓawa. Duk wanda ka yi a nan, ƙwaƙwalwarka tana ɗiban wasu bayanai a kai ta ajiye, shi yasa take ganewa idan abin ya ƙara faruwa ko kuma makamancinsa ya faru. Kuma kake iya gane abubuwa da yawa, kake sanin me ya kamata ka yi, ko da a yanayin da ka samu kanka baka taɓa shiga irin wannan yanayi ba. To a yanzu fasaha ta kai har ana koya kwamfuta irin wannan aiki da ƙwaƙwalwa take yi, wato ta dinga tunani da kanta kamar mutum wajen gane abubuwa kuma yin abin da ya kamata ta yi. Shi yasa aka ce ƙirƙirarren hankali. To ta yaya kwamfuta take iya tunani da kanta? A farko ana tara bayanai da yawa akan abin da ake so ta koya, kamar hoto, bidiyo, audio ko rubutu. Wannan shine ake kira data gathering. Sannan a cire dukkan abin da ba a buƙata, ko kuma a gyara bayanan ko kuma a tsara su yadda zai fi ma kwamfutan sauƙin ganewa. Wannan shine data pre-processing. Sannan a dinga nuna wa kwamfuta data ɗin nan ko bayanan nan a matsayin misalai kala-kala, tana gane su, tana gane waɗanne bayanai ne suka fi muhimmanci a ciki. Ana yin wannan ne ta hanyar abin da ake kira algorithm. Kamar misali, za a nuna wa na'ura wannan hoton, sai a ce mata wannan mage ce. A nuna mata wannan, a ce wannan ma mage ce. A nuna mata wannan, a ce wannan ma mage ce. Duk za ta gane su a matsayin mage. Sannan kuma a nuna mata wannan hoton, a ce wannan kuma zomo ne. A nuna mata wannan, a ce wannan ma zomo ne. Sai a nuna mata wannan, a ce wannan mota ce. Haka dai za a yi ta nuna mata abubuwa kala-kala tana ɗiban bayanai a kai. Iya yawan misalan da aka bata na abu, iya ƙarfin ganewarta. To wannan misalin namu na hoton mota da aka nuna wa kwamfuta, hoto ɗaya ne ai. Idan kuma aka zo aka nuna mata wannan aka tambaye ta menene wannan, ba za ta gane ba ko kuma ta canka ba daidai ba, saboda hoto ɗaya kawai ta taɓa gani. Tana buƙatar hotunan motoci kala-kala masu yawa don ta gane cikakken tsarin yadda mota take. A taƙaice dai, iya yawan data ɗin da aka ba wa AI iya ingancinsa. Duk wannan shi ake kira da training. Bayan an gama nuna masa data da yawa, za kuma a zo a nuna masa hoton wanda bai taɓa gani ba, a gani ko zai iya canka daidai. Kaga ba haddacewa ake so ya yi ba kenan. Waɗanda ya canka daidai sai a ce masa a wannan ka yi daidai, yayi kyau, yayi kyau. Wanda kuma bai canka daidai ba, za a gaya masa a wannan ba daidai ba ne, sake canka mu gani. A haka haka dai har ya gane. Sai ya ƙara canka har sai ya canka daidai, sai a ce to yauwa ka yi daidai. Wannan shi ake kira machine learning. Idan AI ya ƙware sosai, ya zama abin da yake canka daidai ya rinjaye wanda baya iya canka sosai. Ana iya fitar da shi mutane su fara amfani da shi. Misalan amfanin AI su ne kamar a asibiti da ake ɗaukar hoton cikin jikin mutum da ba a iya gani ta fili ta hanyar X-ray, magnetic resonance imaging ko MRI ko computed tomography CT. Na'ura tana gano wasu cututtuka ko kuma rashin daidaito a cikin scanning ɗin hotunan da ta yi. Sannan a kasuwancin forex ko crypto trading kenan, ana iya saka na'ura ta gane motsin kasuwa, ta san sanda za ta shiga ta siyo, sannan kuma ta san sanda za ta fita ta siyar kuma ta yi riba. Wannan shine trading robot. Ko kuma motoci da suke iya tuƙa kansu da kansu, wato motocin da ake kira self-driving cars. A taƙaice dai, AI kamar koyawa na'ura ko kwamfuta tunani kamar mutum ne ta hanyar nuna mata misalai kala-kala, kamar yadda kai ma kake koyon abubuwa tun kana ƙarami. Sannan kuma AI baya tsayawa da training, zai iya ci gaba da koya yana ƙara inganci, musamman idan yana ganin data ɗin da bai taɓa gani irin ta ba.